Safiyar Litinin ɗin nan ne da ta gabata, jama'ar garin ƙauyen Kabo suka wayi gari da iftila'i na 'yan bindiga, inda suka kawo masa hari tare da harbe-harbe, suka yi wa garin ƙawanya. Duk inda ka kewaya domin gudu, sai ka tadda 'yan bindigan sun kewaye. 'Yan bindigan sun shigo ne mazansu da matansu a kan babura ɗauke da muggan makamai. Ana cikin wannan harbe-harben ne jami'an tsaron gamagayyan jami'an tsaron na sojoji da 'yan sanda da kuma 'yan sa-kai suka kawo wa jama'an wannan gari ɗauki, inda aka yi artabu tsakanin sojoji da waɗannan 'yan bindiga. Yanda 'yan bindigan suka samu a kashe sojoji mutum bakwai, sannan cikin 'yan sa-kai suka kashe mutum biyu, a cikin 'yan sanda kuma aka hallaka mutum biyu. Shaidun gani da ido sun tabbatar mana da irin shigowar da waɗannan 'yan bindiga suka yi. Sun shigo ne da muggan makamai, kowannensu za ka tadda shi da bindiga daga biyu ne zuwa uku a yake ɗauke da shi. Ɗaya daga cikin wanda abin ya ritsa da shi ya shaida mana cewa a kan hanyarsa na ƙoƙarin fita daga cikin wannan gari a lokacin da ya samu labarin 'yan bindigan sun shigo. A nan ne ya yi karo da su, suka tare shi, suka amshe wayan salulansa da yake amfani da shi da kuma 'yan canjinsa da 'yan kuɗin da suke a jikinsa kimanin 20,000. Ɗaya daga cikin waɗanda matasan da abin ya ritsa da su, shi ma ya shaida mana irin nasa abin da ya gani, inda yake cewa a lokacin da ya samu labari ya gudo ya taho cikin gari, duk inda ya nufata masu 'yan bindigan yake haɗuwa da su da bindigansu, suna harbe-harbe suna ihu-ihu. Ana cikin hakan ne sai sojoji suka kawo masa ɗauki, a gabansa aka yi artabu. So 'yan bindigan sun sha ƙarfin sojojin ne sakamakon irin muggan makaman da suke ɗauke da shi da kuma yawan da suke da shi. Sarkin Fulani na wannan yanki shi ma ya mana ƙarin bayani akan yadda wannan mahara suka yi shigo, yake cewa sun kwashe musu dabbobi gaba ɗaya wanda suka gada na iyaye da kakanni. Ya ce hakan ka iya sa wasunsu da dama su kamu da ciwon hawan jini ko wani mummunan ciwo na tunani, wanda hakan na iya sa su rasa rayukansu. Ya kuma ƙara yin kira ga wannan gwamnati da ta mai da hankali ta taimaka domin ba su tsaro da kiyaye rayuwarsu da kuma ƙwato musu ƙaddarorinsu da waɗannan 'yan bindiga suka kwashe. Ɗaya daga cikin wanda muka zanta da shi, wanda bai buƙaci a bayyana sunansa ba, yake shaida mana cewa 'yan bindigan sun tara shanaye ne da yawa, sun kuma shigo ne da misalin ƙarfe 9 na safe, inda suka yi ta harbe-harbe suka ci karensu ba babbaka har zuwa ƙarfe 3 na rana. A nan ne suka tattara dukkanin ƙaddarorin shanayen da suka tafi da shi. In sun haɗu da mutanen gari, abin da suke faɗi musu cewa babu ruwanmu da ku, ba gurinku muka zo ba. Amma duk wanda suka yi artabu da shi sukan caja jikinsa su karɓi waya da kuma 'yan kuɗin da yake riƙe da shi. Sannan sun shiga gidaje inda suka tarar da waɗansu mata, ɗaya daga cikin tsohuwan sun karɓi 'yan canjin da ke hannunta kamar naira 2,000, ita kuma surukan nata suka samu naira 900. Ƙarshen rahoton kenan, Nasiru Abubakar, Almizan TV daga Suleja.